Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
NLC za ta saka ƙafa wando ɗaya da Abba Gida Gida kan tsayar da albashin ma'aikata 10,000. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC reshen jihar Kano za ta saka kafar wando ɗaya da Abba Gida Gida domin dakatar da albashin ma'aikata 10,000. Shugaban ƙungiyar ta jihar Kano Kabiru ya ce za su yi wata ganawa a ranar Litinin 3 ga watan Yuli. Abba Kabir ya ba da umarnin dakatar da albashin ma'aikatan waɗanda yake zargin an ɗauke su ne ba bisa ƙa'ida ba. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC reshen jihar Kano ta saka baki kan dakatar da albashin ma'aikata a jihar. Ma'aikatan da abin ya shafa akalla sun kai su 10,000 waɗanda gwamnatin jiha ta tsayar musu da albashi. Idan ba a manta ba, Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin dakatar da albashin ma'aikatan da tsohuwar gwamnatin jihar Kano ta ɗauka. Ganduje ya koka da dakatar da albashin ma'aikata sama da 10,000, ya tona sirrin Abba Gida Gida. Ƙungiyar ta ce za su tattauna a tsakaninsu kafin su gana da Abba Gida Gida. Shugaban ƙungiyar Kabiru Inuwa ya ce za su yi wata ganawa a tsakaninsu domin shawo kan matsalar. Za mu samo mafita akan wannan matsalar a ganawar da za mu yi ranar Litinin. A yayin tattaunawar, waɗanda abin ya shafa za su rubuto matsalolinsu ga ƙungiyar domin nemo mafita. Za mu shiga takun saƙa da gwamnati da zarar mun samu mafita a tsakaninmu. Gwamnan jihar Kano ya dakatar da biyan ma'aikatan albashin har sai lokacin da aka tantance kan hanyar da aka bi wajen ɗaukar su. Abba Kabir na binciken aikace-aikacen da tsohon gwamna Abdullahi Ganduje ya yi a jihar don tsabtace su tun bayan hawansa kan karagar mulki a jihar. Da haka muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.